Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro kake bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka, kun san cewa muna zaƙulo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ya dace a ce shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda mutanen ƙasar Libya za su sha mamaki. Wanda ka sani mai sauraro, tun a kwanakin baya mutane waɗanda suke zuwa ƙasar Libya mazauna ƙasar Jamhuriyar Nijar ana yi musu abubuwan bai dace ba, wasu kuma da yawa har korar kare ake musu a ƙasar ta Libya, kamar yadda ake ɗebo su a dawo da su ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babu shakka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun koka da irin abubuwan da ke ta faruwa tun kwanaki, wanda aka so a yi sulhu dangane da wannan lamari, kamar yadda mutane da yawa sun sha takaici a kan lamarin, domin kuwa wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sai da suka fito suka yi ƙorafi ga shugaban ƙasarsu wato Abdurrahman Tchiani akan abin da ake musu a ƙasar ta Libya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa masu mahimmanci a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya, wanda wannan rahoto mai matuƙar mahimmanci ne wanda ya kamata ka saurara. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Ni dai na san magana wadda an ka yi ta kai inda ya kamata a ce ta kai. An ba mutanen nan umarni jiya sun kwan suna bugun laissez-passer, yau sun ka ida. Yawwa. In kana da wata magana sai ka yi mini magana. Ni ba ni ke buga laissez-passer ba, ban iya baka misali ko kwana nawa suka ɗauka.
Eh, haka ne, amma dai kace jiya sun kwan suna yi, yau suka yi da. Ma'ana dai daga jiya zuwa yau aka yi su aka kare.
Masha Allah. Eh.
To inda ya kasance haka, me yasa tsawon lokacin ga ba a iya a yi haka nan ba har sai daga jiya zuwa yau aka yi sa? Me yasa aka yi wannan jinkiri?
Yawwa. Masha Allah, ɗan gwagwarmaya kake, mu ma 'yan gwagwarmaya muke. Kenan abu ne shi kamar misali idan ka ga abu wanda ke yin fafutuka don saboda al'umma. Ni yanzu kaga abin da ya ci min da rai tun jiya. Ba kamar tun wani live da ni ɗan shiga ni magana, abin da ya ɓata min da rai inda ya kamata a ce na kiraya ni kiraya. An ka ce min takardun nan su.
Ban gamsu ba, yau ni ɗauki ƙafata ni tahi tirka tirka an ka gwada min ga su an yi an ida. Kenan ɗan gwagwarmaya ka ce idan ka da abin da baka gane ma, ni Tubali ni ba kowa bane. Sai ka je ambasad ka tambaye su. Ni labari wanda ni tambaya kuma an bani shi kuma na gani mutakket haka ne, ka ce in yaɗa gaba da gaba. Masha Allah. Kaji abin da baka fahimta ba kuma sai ka yi min bayani. Kenan kai ɗan gwagwarmaya ne, ina baka shawara, kana yi dan al'umma, kana da durwa wadda kana da durwa wadda za ka iya tahiya can ka tambaye su.
Eh to abinda a'a ni aiwa aiwa to alhamdulillah wannan idan ka ce da al'umma ina yi da al'umma
Kana da durwa wadda za ka zuwa can ka tambaye su.
haka ne idan ka ce ina yi da
Yawwa.
haka ne idan ka ce ina yi da al'umma wannan na yarda, amma dan gwagwarmaya wannan ban kai can ba dai, ina dai yi da al'umma dan ƙasa.
Misali yanzu dai duk mai live dai, duk mai harkar TikTok dai, da an kwambi za ka ji ce ɗan gwagwarmaya ne shi.
Aiwa. Eh abinda
To.
a to ni ban taba kiran kaina da wannan suna ba, sai da wanda ya kira da shi.
Ok, to yanzu dai kaji yadda ni ce maka haka ne zancen shi.
Eh abinda yasa ni maka wannan tambayar abinda to haka ne dama abinda yasa ni maka wannan tambayar saboda na ji cikin bayanan ka kace an yi su an kare, to ni kuma shine ni ce bari in tambaya na shi. Kenan inda ka san daga jiya zuwa an yi su an kare, misali kakan iya sanin kwanaki nawa akan iya ɗauka wajen buga su.
Wanga yabo zan iya.
Shine abin da dama. Eh ban sani ba ko kuna ji na? Na ji shiru.
Na ji ka, lalle kamar ka ji yadda ka ce mini, ni ban da hurumin in ce ma kwana kaza suke dan saboda ba ni ke buga su ba, ko ba gaskiya.
Haka ne, hakan ne gaskiya. Kana da gaskiya nan. Haka ne, amma na aza ko za ka iya ba da misali hakan gashi. Amma duk da hakan dai a ganinka, kai ma dai a ganinka ka san dai abin da ya ɗau tsawon lokaci. Abin da duk an daɗe ana yi ba zai ce ba za su wuce sati 2 ba ana yi.
Salamu alaikum Tubali. Minti ɗaya ne.
Salam. Muna jin
Magana ɗaya ce nake so kawai ni zan tambaya ce nake gare ta. Ina da tambaya ne guda ɗaya. Shop ya sami kira.
muna jin ka.
Eh, kamar an ce mutum kana da fasfor, in ka samu aka na daga hannun balarabanka za a iya maka iƙama a safara ne ka ce ko kuɗi na yanci ana yi kyauta, haka ne ko ba haka ne ba?
Haka ne, amma ba a fara ba, in an fara za a yi muku bidiyo ka a shaida muku kamar yadda an kaso a kiraye ku kwanaki. Ayyuka akwai ayyukan da sun ka gito, shi yasa wannan magana an kaɗan jaye ta sai ayyuka su rage na aima mutane wannan sanarwa.
To shi kenan, godiya nake. Wannan ita ce kawai tambaya ta. Allah ubangiji ya ƙara rufa asiri. Nagode.
Salamu alaikum.
Salam.
Salamu alaikum.
Salam. Wane? Barka. Bismillah baligi. Faddal.
Ina jira a bani dama in yi tambaya ta in wuce.
Ok, faddal.
Grand Frère Tubali, ina ma fata alkhairi.
Yayi yana jinjina ma.
Kuma Allah ya ba ku sa'a kan gwagwarmayar da kuke yi.
Amin sama. Amin sama.
Tambaya ta guda ɗaya ce, jirgin nan da anka ce za a dinga rubuta sunan mutane, a yau ma mun je ambassador amma ba a rubuta sunan mu.
Yawwa, ai kaji kullum sai mun yi muku bidiyo mun ce da sarwa ba a fara ɗauka ba. In an fara ɗauka za mu yi ma mutane ƙarin bayani. Yawwa.
Kuma a yau mun gani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, kamar yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wasu kuma daga ƙasar Mali, wasu kuma daga ƙasar Burkina Faso suka fito suke tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suka saurari waɗannan labarai dangane da al'amuran da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Da kuma ƙasar Libya, wanda na san cewa kai ma mai sauraro, inda ka kasance mazaunin ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa ka tsaya ka saurari wannan rahoto. Haka zalika kuma dole na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan rahoto, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da haka. Babu shakka wasu da yawa sun bayyana irin ganin yadda suke so a kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Malin da kuma ƙasar Burkina Faso bayan abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu ne dangane da yadda suke ganin mulkin yake kasancewa a halin yanzu. Domin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana son ci gaban ƙasar Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika ɗan ƙasar Burkina Faso da ɗan ƙasar Mali shi ma yana son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar. To a halin yanzu mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka so ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan abin da yake faruwa da ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Libya, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka, kamar yadda mutane da yawa suka yi ta tofa albarkacin bakinsu dangane da waɗannan labarai da suka saurara a halin yanzu. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da labaran da ka saurara. Muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah ya tona asirin waɗanda ba sa son ci gaban ƙasashenmu. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole ka ji daɗin yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da wannan rahoto da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai ka kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.